Tonawa ƙasa asiri kamar tonawa kai asiri ne. Jiya an yi min sharing wani enregistrement na 'yan gwagwarmaya da suka, wanda sun tattauna akan me, akan abubuwan da suke suna faruwa. Sun ci dole ne su yi su faɗi gaskiya wacani, ba wai dan ba su son shi ba, dan tura ta kai bango. To, kowa yana da yadda yake tunani, kuma kowa yana da yadda yake kallon abubuwan da suke suna faruwa. Amma ni abin da nake son na ce a nan, ina so in ce wa mutane wannan tunani na ne. Abin da nake so in ce wa mutane, matsalar Nijar ta hi ƙarhin Nijar. Kama matsalar ka ta hi ƙarhin abin da a cikin aljihunka. Kai ne baka da lahiya, ka je likita, kana da jika cikin aljihu. Ka je a yi maka magani, aka ce ma jika 10, ke kuma jika ce gare ka. Kaga matsalar ka ta hi ƙarhin aljihunka. To haka nan ne matsalar Nijar ta hi ƙarhin Nijar. Don an yi magana, tunanin mutane ya tahi wajen me, waje ɗaya ne ke taya. Sai a ce wai muna da arziki, muna da zinare, muna da uranium, muna da wane ne, charbon, muna da mai, muna da wane ne. Amma wai har yanzu me, mun kasa, kamar mun kasa riƙe kanmu, kamar mun kasa mi, mun kasa yin maganin insecurity. Insecurity magana ce wadda faɗinta ba ta da wahala, amma kuma aikinta babban aiki ne fiye da yadda kake tunani. Duka ƙasashen duniya gaba ɗaya da duk wasu ƙasashe da ke taƙama da kansu, har yanzu wannan matsala ta insecurity suna da ita. To balle Nijar da kake tunani cewa kuna da arziki, arzikin da kuke da shi ba ga hannu ba ne shi, arzikin ku yana ƙasa. Duk abin da babu shi ga hannu, da shi da babu sunansu guda. Kamar mutum ne yake da shinkafa, yake son ya dafa, amma bai da ruwa, bai da wuta. Waɗanga abu biyu yana buƙatar su. Shinkafa kuma ba ta ciyuwa, dole sai an dafa. Kuma dole sai an dafa, dole sai kana buƙatar mai ruwa da mai wuta. Nijar tana da arziki. Nijar tana buƙatar me? Tana buƙatar ƙasashe wanda za su hannun jari. Tunda mu ba mu iya mu hiddo wannan arziki daga ƙasa. Duka abin da ake cewa muna da shi, abu guda ne a waje, shine wannan mai. Kuma kowa ya san percentage inda ake ɗauka ga wannan mai. Ba complete ba ne Nijar take ɗauka. Wannan kenan. To, da na ce shinkafa, kaga idan za ka dafa shinkafa kamar yadda na ce, kana buƙatar mai ruwa, kana buƙatar mai wuta. Wuta da ruwa su ne wannan mutane wanda za su hannun jari. Idan aka zo, mai ruwa ya zo, mai wuta ya zo, kai kuma mai shinkafa ka zo, aka taru, aka kunna wuta, aka sa ma shinkafa ruwa, aka dafa shinkafa, shi mai shinkafa sai ya ce zai ci shinkafa gaba ɗaya sai ya ƙoshi. Bai yi. Akwai tsari, shine mai yarjejeniya. Za a kasawa, wanga ya ɗauki rabon shi, wanga ya ɗauki rabon shi, wanga ya. Kuna da yaƙinin wannan rabo da za a yi, wannan abin da za a samu zai iya riƙe Nijar, zai iya maganin matsalar da aka Nijar? Bai yi. Saboda haka nan, wannan tunani da kuke yi na cewa me Nijar ta yi maganin matsalar ta da kanta da kanta, ba abu ne wanda yake yi ba. Ba abu ne wanda yake yiwuwa ba. Ku riƙa yi wa mutane 'yan uwanmu dalla-dalla su gane. Ku riƙa yi musu dalla-dalla su gane cewa wannan mataki ba a zo ba tukunna. Za mu zo, amma ba mu zo ba. Babu wata uwa, babu wata uwa wadda ke son ta ga an ɗauki ɗanta, mutuwa ta ɗauki ɗanta, tana zaune. Za ta ɗauki ɗan ne ba don uwar tana so ba, kuma ba don uwar tana da wani abin da za ta iya yi ba. Kuma uwar za ta ɗauki ƙaddara saboda babu yadda za ta yi. Saboda haka nan, in gwamnati yau an kashe mutum yau, babu yadda gwamnati za shi, saboda lokacin ne a tafi da wannan abu. Babu wani gwamnati wanda ga son ya ga an kashe mai ko ɗan kaza.
Amma yanayi ne a ta da haka nan, yanayi ne ya zo da haka nan. Saboda haka nan abin da yanayi yake taho da shi, da shi ne ake amfani. In mun zo matakin da Nijar za ta ɗauki duka wanga charge na ƙasa, inda an tambaye ta jikka 10, za ta iya hidda jikka 10 ta ba da, arziki yana hannu. Aha, muna da dama da za mu iya hito mu yi magana, mu soki gwamnati, mu gai iya abin da muke tunani. Amma wallahi duk mutumin da yake ƙoƙarin gwada muku cewa Nijar tana da arziki kuma shi ne gwamnati ya ƙi ta kama har yanzu al'umma komi, wallahi yaudarar mu yake. Ko in ce yaudarar kanmu muke nan muna yi. Albashin ƙasa ma'aikata ma jangwalaji ake ana biyan shi. Ka bibiyi abin da yadda ake yi ana biyan ma'aikata. Ka bibiyi yadda ake nan ana ƙoƙarin gwamnati ta haɗa wanga ta jawo wanga ta haɗa don ta ga ta biya ma'aikata. Don ta ga in wani ɓaraka buɗe na taro yana wani. Kama abin babu shi, babu shi. Amma ana biskan tafarki kuma ana biskan nema. Saboda haka nan babban abin da za mu yi, maimakon mu yi to muna ƙoƙarin gwadawa cewa duniya gwamnati ta kasa, gudunmawa ne ya kamata mu bashi. Duk wani abin da za ka yi, inda da ka hito ka gwada ma duniya cewa gwamnatin ka ya kasa, ni na ganin ba shi ne ba mafita. Mafita shi ne ka goya mai baya, ko muna so ko ba mu so, Allah ya ɗauke shi ya aza shi. Ko ta yi ma daɗi ko ba ta yi ma daɗi ba, babu yadda za ka yi. In lokacin shi ya yi da yana so da bai so kuma sai ya sauka. Saboda haka nan abu ne wanda akwai lokacin da Allah ya yi da zai hau mulki, Allah ya riga ya gwada mana shi. Akwai lokacin da zai yi wanda zai bar mulki ko yana so ko bai so, wannan mu sa shi ga kanmu. Saboda haka nan kar kai ƙoƙarin neman ka gami, ka ga ka kawo lokacin da Allah bai kawo ba. Duk komai farko yana da ƙarshe. Saboda haka nan namu ne mu waye ma juna da kanu, kuma mu yi ma kanmu fatan alheri, sai mu ci gaba. Amma abin da kuke nufi ko da wani lokaci kuke magana a kai, wannan mataki ba mu zo ba. Insecurity cikin 'yan watannin da ya wuce an yi attentat cikin France. Attentat America ko da wani lokaci ana yin ta. Ana yin ta duka cikin ƙasashe. Maƙwabtanmu Nigeria, ya sunan garin ga Chadi, Mali, Burkina Faso, waɗanda duk mu yi su kwanciyar hankali. Kashin mummuken da ake musu ba a yi muna shi cikin Nijar. Muna da ragowar godiya Allah. Muna da ragowar haƙuri. Sai mun yi haƙuri, sai mun yi haƙuri. Sannan mu cimma abin da muke so. Gwamnati abu guda ne ke so gare mu, shine mu ba shi goyon baya, mu ba shi haɗin kai, mu taimaka mai, kuma mu mai fata alheri. Bancin shi ba abin da yake so, abin da ya rage nan shine zai yi kuma Allah yake control. Starboy daga Germany. Assalamu alaikum.